وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na Asabar a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano. A yau 21 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1435, wadda kuma ya zo daidai da 22 ga watan uku miladiya ta 2014. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na Zainuddin Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na nawa? Na 150. Kafin mu shiga karatu a cikin hadisin da muka fara karantawa a wancan satin, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Akwai wani yana tambaya dangane da abin da muka yi darasi a kansa a wancan zaman na halaccin tabarruki da atharin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, jikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko wani abu nashi kamar tufafinsa da sauransu. Mun karanta hadisai da dama waɗanda suke tabbatar da wannan. Mai tambaya yana tambaya cewa to ya za mu yi mu haɗa wannan da abin da ya tabbata daga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu cewa yana hana wasu su riƙa wato kai komo a gindin wata itaciya da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zauna a ƙarƙashinta. Babu shakka wannan ya tabbata, Annabi sallallahu Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya yi umarni da a sare wata itaciya da ya ga mutane suna ta kara kaina a kanta. Kuma Sayyidina Umar ya yi wannan gudun kada mutane su koma ga shirka. A yau da gobe jahilci zai iya yaɗuwa har a wayi gari wasu su riƙa tsammanin cewa wannan itaciyar tana amfanarwa ko tana cutarwa a karan kanta. A riƙa zuwa ana roƙonta wani abu ko ana neman wani abu a wajenta. Babu shakka Sayyidina Umar ya yi wannan domin ya hana. Akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ittifaƙan, ba ya yi lam yaqsudhu qasdan, ba wai ya nufe shi ba ne, sai dai kawai ya faru ne haka kwatsam. Ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufi abun ba ne da niyya da gayya. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ya buƙaci hutawa ya zauna gindin itaciya, ba wai ya nufi itaciyar ba ne a karan kanta don tana itaciya ta musamman, a'a sai dan lokacin hutun ya dace yana daidai wannan itaciyar. Wataƙila da ba a nan ya dace ba zai zauna a wata itaciyar ne daban ba a wannan ba. To irin wannan shine Sayyidina Umar yake kwaban ɗansa Abdullahi Ibn Umar wajen bibiyarsu. Amma abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya riƙe shi nashi ne na musamman, ba wai kawai ainihin ya faru ba ne haka bagatatan sudfatan. To wannan shi ake magana, kamar tufafinsa sallallahu alaihi wa sallama, kamar kwanukansa da yake cin abinci da sauransu. Wanda kuma mun yi bayani a wancan karan cewa duk waɗannan abubuwa a yanzu ba ka da abin da zai tabbatar da cewa akwai su. Ba wani abu da za ka iya ɗagawa ka kawo hujjoji masu ƙarfi gamsassu waɗanda za su tabbatar da cewa wannan abu shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi, duba da cewa abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari bayan wafatinsa 'yan kaɗan ne.
Kuma galibi wasu sun ɓace saboda yaƙe-yaƙe da wannan al'umma ta biyo ta cikinsu, da kuma waɗanda wasu abubuwan masu su sun sa an rufe su da su a cikin kaburburansu. Saboda haka babu wani abu da za ka iya tabbatarwa da cewa wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sai wanda yake tambaya akan sa tsokakkun kayayyaki. Babu shakka kayayyakin da suke matsatsu za su nuna wato surar gangar jikin mutum, musamman al'aurarsa, wannan bai halatta ba musulmi ya sa su, bai halatta namiji ya sa wannan ba. Amma kayan da za su suturce shi, ba za su matse shi ta yadda za su nuna al'aurarsa ba, wannan babu komai don ya saka. Sai wanda yake tambaya akan musafaha, yake cewa malam, mai hukuncin musafaha da wani sashi ko ɓangare na hannu wanda ba cikin tafin hannu ba? To ban san ya za a yi musafaha da wani ɓangare ne, ni ban san ya za a yi wannan musafaha ba. Musafaha dai shine ka haɗa tafin hannunka da ɗan uwanka. Idan da bayan hannu kuka yi, to wannan sai ku bashi suna, amma ba sunan shi musafaha ba. Sai ku kira shi da sunan da za ku bashi, amma ku kira shi musafaha. Musafaha shine ka sa tafin hannunka cikin tafin ɗan uwanka, shine ake kira musafaha. Amma in kuka haɗa yatsa da yatsa, ko kuka haɗa bayan hannu da bayan hannu, wannan ko kuka san me kuka yi, saboda sunansa daban, ba sunansa musafaha ba. Sai wanda yake tambaya cewa yana yawan shiga masallaci, a shi ma abocin shiga masallaci ne, har ma wani lokaci yana kwana a cikin masallacin, to dole ne sai ya yi tahiyatul masjidi? In dai shigowa kai, dole kai tahiyatul masjidi kuma kai haƙuri. Akwai wanda za a iya yi masa hanzari, kamar mutumin da ya shigo yana aiki, kamar mutum da yake aiki, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Kaga wannan ba za a ce duk shigowa ba. Kuma maganar da ake maganar ka zauna, idan za ka shigo ne ka wuce, ko za ka shigo ka ɗauki wani abu, ba zama za ka yi ba, wannan ba a wajabta maka tahiyatul masjid. Domin ita tahiyatul masjid hukunci ne na wanda zai zauna in ya shigo cikin masallaci. Za da khala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli rak'ataini. Idan ɗayan ku ya shigo masallaci kada ya zauna sai ya sallaci raka'a biyu. Kaga hukunci ne da ya ta'allaka ga wanda yake buƙatar ya zauna. Amma wanda shigowa zai iya wani abu ya fita, shikenan. Amma dai ka shigo ne dan ka zauna, to sai ka yi tahiyatul masjid. Wannan shine hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Kasancewar kana kwana a cikin masallaci, wannan ba shi zai ɗauke maka hukuncin tahiyatul masjid ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa a cikin masallaci suke kwana, musamman ma waɗanda ba su da gurin kwana, waɗanda aka fi sani da ashabus suffa, a cikin masallaci suke kwana. Haka nan da wasu samari matasa a wancan lokacin irin su Abdullahi dan Umar, a cikin masallaci suka riƙa kwana kafin su yi aure su samu gidajensu na kansu. To kaga hukuncin bai zo ya keɓance su ba, ya ce amma banda ku da kuke kwana a cikin masallaci. Saboda haka kwana a cikin masallaci wannan ba shi zai sa a yafe maka tahiyatul masjid ba, wannan haƙƙi ne na shi karan kansa masallacin. Saboda haka ya kamata ka bashi haƙƙinsa. Wancan majalisin mun fara a karatu a cikin hadisin Sahal ibn Sa'ad, wanda ba mu gama bayani a kansa ba lokaci yayi. Za mu sake karanta hadisin sannan kuma mu ƙarashe bayanin da ya ta'allaka da shi wannan hadisi. Hadisin yana cewa an Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu wa qad su'ila an ayyi shay'in al-minbaru فقال ما بقي بالناس أعلم مني هو من أثل الغابة عمله فلان مولى فلانة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقام عليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين عمل ووضع فاستقبل القبلة وكبر وقام الناس خلفه فقرأ وركع وركع الناس خلفه ثم رفع رأسه ثم رجع القهقرة فسجد على الأرض ثم عاد إلى المنبر ثم ركع ثم رفع رأسه ثم رجع القهقرة حتى سجد بالأرض فهذا شأنه. سهل ابن سعد ابن سعد ابن مالك الخزرجي الساعدي الأنصاري أبو العباس أو أبو يحيى رضي الله تعالى عنه Wa qad su'ila, an tambaye shi, min ayyi shay'in al-minbaru, da me aka yi mimbarin nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Faqala, sai Sahal ibn Sa'ad ya ce, ma baqiya bin nasi a'lamu minni, babu wani cikin mutane da yayi saura wanda ya fi ni sanin wannan mas'ala. Kuma kamar yadda muka ce, shine akhiru sahabati mautan bil Madina, akhiru man mata bil Madinati min as-sahaba, shine sahabin ƙarshe wanda ya mutu a Madina, wanda ya doshi shekaru 100. Yake cewa ba wanda ya saura cikin mutane wanda ya fi ni sanin wannan matsalar. Huwa min aslil ghaba, an yi shi ne daga wani kututturen itace da aka saro daga wani guri da ake kira alghaba. Alghaba ba ana nufin daji ba, sunan guri ne a cikin Madina. Amilahu fulanun maula fulanata, wane a bararren bawan wanci shine yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan mimbari. Wa qama alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya a kansa, yayi huɗuba, ya karantar da sallarsa sallallahu alaihi wasallama. Wa qama alaihi Rasulullahi hina umila, lokacin da aka kera shi, wa wudi'a, aka aje shi. Fastaqbala alqiblata wa kabbara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci alqibla yayi kabbara. Wa qama an-nasu khalfahu, mutane ma suka tsaya a bayansa. Fa qara'a wa raka'a, yayi karatu sannan kuma yayi ruku'u. Wa raka'a an-nasu khalfahu, mutane ma suka yi ruku'u a bayansa. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan Annabi ya dago kansa daga ruku'u. Thumma raja'a al-qahqara, sannan ya komo da baya da baya. Fasajada 'ala al-ardi, yayi sujada akan ƙasa. Thumma ada ila al-minbari, sannan kuma ya koma kan mimbarin. Thumma raka'a, sannan yayi ruku'u. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya dago kansa daga ruku'u. Thumma raja'a al-qahqara, sannan ya koma baya da baya. Hatta sajada bil ard, har yayi sujada a ƙasa. Fa hadha sha'nuhu, wannan shine labarin shi mimbarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mun yi magana akan shi wane ne wannan wanda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi wannan mimbari. Akwai maganganu da dama da aka ruwaito gangane da sunansa, wanda kuma mun faɗe su a wancan karo. Wannan mimbari na Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine mimbarin da ya kasance ya yi ta yin huɗuba a kansa tsawon rayuwarsa har Allah. Hakanan al-khulafa'ur rashiduna, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, duk sun yi amfani da wannan mimbari wanda yana da matattakala guda uku. A lokacin Marwan ibn al-Hakam yana gwamna a Madina a zamanin Muawiya, shine ya ƙara masa tsawo, ya ƙara masa matattakala har ya koma mai matakala shida. Ya koma mai matattakala shida maimakon matakala uku. Shi kuma ya ce ya yi haka ne saboda ganin mutane sun ƙara yawa, wato saboda haka sai ya ƙara masa tsawo, ya ƙara masa tudu, sai ya ƙara masa matattakala. Hujjarsa kenan ta ƙara matattakala ɗin. A shi ƙara matattakala ɗin, wato ba za mu iya cewa laifi ba ne kai tsaye mu ce haramun ne. A Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kira shi bida'a, ya ce bida'a ce umawiyya, bida'a ce da ta faru a zamanin Banu Umayya. To amma maganar akwai tsauri a cikinta, ba za kira shi bid'a umawiyya ba, saboda shi wannan matattakala guda uku da yau ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama shi ya yi umarni da cewa a takaita matattakalar kar ta wuce uku, ko ya faɗi fadalan matattakalar guda uku, to da sai a ce wannan matattakala a hakan a barta a haka ibada ce, a ce zamanta a haka ibada ce. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni a yi masa mimbari, aka yi masa mai matattakala uku aka kawo masa. Tun farko ba shi ya ba da sifar mimbarin ba, ya ce kada ya wuce uku ko kada ya kasa uku. Ya dai ce a yi masa mimbari, aka yi mai uku aka kawo, kuma a wannan lokaci yana biyan buƙata. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huɗu ba a kansa. Idan Kace za ka yi mimbarinka mai uku saboda ya yi kama da mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba laifi, yana da kyau kuma za a yaba maka. To amma kuma kada ka ce dan wani nashi ya wuce uku kuma ya zama abin rikici. In ka kira shi biɗa, to kamar ka mai da matattakalar guda uku ta zama ibada. A nan ne ake samun maganar biɗa. To shi yasa ni ban karanta wani guri da wani daga cikin magabata ko ya yi rigima da Marwan ibn al-Hakam akan wannan ba. Haka mimbarin ya ci gaba da zama, sai dai idan ya ɗan samu ko matsala haka a ɗan gyara shi, har lokacin da aka yi wata gobara a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a shekara ta 654, shekara ta 654 bayan hijira. A wannan lokacin, dab da lokacin daular Abbasiya za ta ruguje, don wasu ma sun ce alama ce da take nuna ƙarshen daular Abbasiya wannan gobarar da aka yi, wanda har ta cinye mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, alama ce da ta nuna cewa daular su ta zo ƙarshe. Duk da cewa wannan magana ba a yi ta ba sai bayan daular ta faɗi. Daular Abbasiya wacce Tatar suka karya, suka kashe khalifa ɗin a Baghdad shekarar hijira 656, 656. Wannan kuma ya faru 654, kaga shekara biyu kawai abin ya faru. To bayan wannan, bayan an yi gobara da shekara abin nan, a wannan shekara masallacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ƙone, shi wannan mimbarin ya ƙone. To akwai cikin irin abin nan sarakunan Mamalik da ake faɗa wanda suka yi sarauta a Masar, akwai Al-Muzaffar, shine ya jaddada mimbarin, ya sake yin wani a shekara ta abin nan ta 500 a 656, wato bayan shekara biyu. Sannan bayan shekara 10, cikin waɗannan sarakuna akwai Al-Zahir Baibars, wanda yana daga cikin sarakunan da suka yi mulki a Alƙahira, shi ma yana daga cikin Mamalik, bayi waɗanda daga baya suka zama sarakuna kuma suka riƙe al'umma ta musulmi a wancan lokacin. Ana kiran shi Al-Zahir Baibars. Asalinsu mutanen Taki ne. A shekara ta 664 ya sake aiko da wani sabon mimbari, aka kawar da wancan mimbari, aka sa wannan mimbari wanda ya ci gaba da zama har gara ta riƙa cinsa, sai da aka cewa gara ta kama shi tana ci. Shekara ta 797 sai wani daga cikin su dai waɗannan sarakuna waɗanda suke sarauta a Masar, wanda ake kiran daular su Daulatul Mamalik, ana kiran shi Al-Zahir Barquq. Al-Zahir Barquq sai ya sake aiko da wani mimbari, aka sanya shi a mahallin mimbarin Baibars, aka ɗauke wancan mimbarin aka sa wani. Daga nan kuma sai shekara 820, a lokacin da wani sarki da ake kira Al-Malik Al-Mu'ayyad, shi kuma shi ma ya aiko da nashi mimbarin, aka ɗauke mimbarin wancan sarkin aka sa nashi. A shekara ta 886 aka sake yin gobara a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kun san a wancan lokacin duk fitilun a ci balbal ne, haka dole ne ba a yi dace ba a yi gobara, kuma mutane suna zuwa su sauka da tsummokaransu. To irin wannan dole ne wani lokaci wuta ta tashi. To nan ma mimbarin shi Al-Malik sarki Al-Mu'ayyad ya ƙone. Mutanen Madina suka sake gina wani mimbarin, amma na laka, suka yi na laka suka saka. Ya zauna shekaru har zuwa shekara ta 888 bayan hijira. Sai wani daga cikin waɗannan dai sarakuna na Masar na daular Mamalik, wanda ake kira Al-Ashraf Qaitabai, irin sunaye ne na mutanen Taki, Qaitabai, saboda Qaitabai musulmi ne, kaka ce ba musulmi ne. Wani ya ce ana ji ana kira ce to aka yi wanda ba musulmi ba suke ta aiko da mimbari, duk musulmi ne, sunayensu ne na gargajiya, Qaitabai. To sai ya sake aiko da wani mimbari Aka cire wancan mimbarin da mutanen Madina suka yi, aka sanya nashi. A shekara ta 988 bayan hijira, ɗaya daga cikin sarakunan daular Uthmaniyya ta Taki, Sarki Murad, shi ma ya sa aka gina wani mimbari na alfahari, mimbari mai tsalelen kyau, wanda kuma aka nuna ƙwarewa wajen ƙera shi. Aka yi masa zane mai kyau, zane mai ɗaukan hankali sosai. Aka kawo shi Madina, aka ɗauke mimbarin Sarki Ƙaitabai aka sa wannan, shi kuma na Ƙaitabai aka ɗauke shi aka maida shi masallacin Quba, aka sa shi a masallacin Quba. To wannan mimbari na Sarki Murad al-Uthmani shine har yanzu ba a canza shi ba. Wataƙila dai a iya masa goge-goge, a yi masa feshe-feshe, a yi masa, amma dai shine ba a ɗauke shi ba. To ce yasa za ka ga wannan mimbarin da yanzu ake ba wai shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kansa ba, dan kada wani ya je ta shafe-shafe yana ta abin ka san mutanenmu. Wannan mimbari ne na Sarki Murad na Taki, daular Usmaniya ta mutanen Taki. Malamai a da can sun ɗauki bayanin mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yammanci, har ma ta kai Ibn Nasiruddin Dimashqi, wani ɗaya daga cikin malamai, littafi kacokam ya rubuta akan tarihin mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunan shi Arful Ambar fi Wasfil Mimbar. Daga cikin abin da wannan hadisi ya kunsa na Sahal, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah akan gurin da yake da tudu. To shine malamai suka tattauna akan yin sallah a gurin da yake mai tudu ne, mutum ya yi sallah akan gurin da yake tudu ne ko a can sama, wanda wannan matsala tana da rassa. Reshenta na farko, mutum ya yi sallah akan tudu, tudun da yake haɗe da ƙasa, wanda daman can gurin haka yake, wato ba wani abu ne aka zo aka saka, a'a daman can gurin haka yake, ko kuma a'a wani abu ne aka ɗauko aka ɗora shi a ƙasa ɗin, kamar mimbari ko gado a ɗora shi a ƙasa a yi sallah a kansa. To wanda ya halatta a gurin da dama daga cikin malamai, mutum ya hau gadonsa ya yi sallah ko ya hau kan mimbari ya yi sallah. An tambayi Imamu Ahmad, kamar yadda Abu Talib, almajirinsa Abu Talib yake cewa, na tambayi Ahmad game da sallah a kan gado, sallar farilla ko ta taɗawu'i ko ta nafila. Sai Imamu Ahmad ya ce na'am, idza kana yumkinuhu, idan har zai iya yin sallah akan tudu kan gado, me zai hana yayi, ya halatta in dai har zai iya yi. Mislu sadai, kamar mutum ya hau kan rufin gida ya ce zai yi sallah, idan zai iya yi sai ya yi sallarsa, sallarsa ta yi. Haka nan har shi ma yake cewa ya tambayi Ishaq ibn Rahuya, ɗaya daga cikin malaman hadisi, game da sallah akan gado na itace, sai ya ce da shi la ba'asa, ba laifi. Haka nan shi ma al-Auza'i, shi ma Harb ya rawaito da salsala zuwa ga Auza'i, al-Auza'i limamin mutanen Sham, shi ma ya tambaye shi game da sallah akan gadaje, ya ce lam yara ba'san bis salati ala al-asirrati wa ashbahiha, ya ce babu laifi mutum ya yi sallah akan gadaje da abubuwan da suka yi kama da wannan. Saboda haka wannan mas'ala ce da babu saɓani tsakankanin malamai, sai saɓanin da yake shaz, saɓani ne wanda ba a lissafa shi a cikin abin da za a kira saɓani. Malamai kusan kansu ya haɗu, bakinsu ya haɗu akan halaccin mutum ya yi sallah akan wani abu mai tudu, gado ne ko makamancinsa. Reshen wannan matsala na biyu shine kamar a gina masallaci sai kuma a gina wani ɗaki sama a saman masallacin ko akan tudu wanda ya fi masallacin ɗagawa, ko kuma a saman masallacin a kuma gina wani sashi na masallacin da mutane za su iya hawa su yi sallah a kai. To ya halatta a yi sallah a irin wannan? Matsalar farko, kai kaɗai za ka yi sallarka a kan gadonka ko ka hau saman benanka, ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi ittifaki akan halaccin wannan. An fahimci wannan daban. A masallaci a ce akwai wani ɗaki a cikin masallacin yana kan tudu ko kuma a saman masallacin, Ya zamana akwai gurin da mutane za su iya sallah a gurin. Shin za a yi sallah a nan? To shi ma a nan ya halatta, ya halatta, babu karhanci a cikin wannan. Shi ma ba saɓani, ba saɓani, sai ɗan a cikin 'yan abubuwa kaɗan. Reshe na uku na wannan matsala, ya zama mu a ƙasa liman a sama, ya halatta ko bai halatta ba? Kun ga wannan ta saba waccan matsalar. Yanzu da mamu ne da limaminsu, amma limamin can ɗagogo ɗagogo, su kuma a ƙasa. To ya halatta ko bai halatta ba? To akwai maganganu biyu na malamai a nan. Magana ta farko, wasu malaman suka ce makaruhi ne shi limami ya yi sama mamunsa a ƙasa, sai dai idan koyar da su zai yi. Sun fice sai dai idan koyarwa zai yi, saboda togaciya. A nan ga hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haye mimbari, mamunsa a ƙasa ko? To shi yasa sai suka ce sai dai illa bi qasdi ta'lim fa yajuzu, in zai karantar da su ne saboda su ga yadda ake sallah, to wannan ya halatta. Wannan ita ce maganar Imamu Shafi'i da almajiransa, ita ce aka samu daga cikin ruwayoyi na Imamu Ahmad. Imamu Ahmad yana da wata ruwayar da ba wannan ba, amma an samu ruwaya daga cikin ruwayoyinsa wanda suka ce ta ce ya halatta, kuma sun yi hujja. Sun ce ya halatta bi qasdi ta'lim, amma in ba bi qasdi ta'lim ba ne makaruhi ne. Hujjar su, akwai hadisi da Abu Dawud ya fitar a cikin sunan ɗinsa, Ibn Khuzaima a cikin littafinsa sahihi, Ibn Hibban da Al-Hakim da Al-Baihaqi duk sun fitar da hadisin daga Hammam ibn al-Harith. Hammam ibn al-Harith yake cewa Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu ya yi mana sallah, amma shi yana kan wani dandamali can sama, ya yi sujjada, sai ga Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya jawo Huzaifa, sai Huzaifa ya biyo shi. Da aka gama sallah sai Abu Mas'ud al-Ansari yake cewa: "Alaysa qad nuhiya an hadha? Ya kai sallah kai a sama, mamunka a ƙasa, ba an hana haka ba?" Sai Huzaifa ya ce da shi: "Alam tarani qad taba'tuka? Baka gani ma na miƙa wuya ba? Da ka jawo ni ban cije na dage ba ko na koma?" Kamar ya tuna masa ne, kuma sai ya tuna. Wani hadisi isnadinsa sahihi ne, Imam Al-Hakim ya sahaha shi, Zahabi ya masa muwafaka. Akwai kwatankwacinsa a cikin Sunan Abi Dawud har ila yau, daga Adi ibn Thabit al-Ansari ya ce: "Haddathani rajulun annahu kana ma'a Ammar ibn Yasir bil Madaini." Wani mutum ya gaya mun, mutumin nan yana tare da Ammar ibn Yasir a garin Mada'in, al-Mada'in cikin ƙasar Iraki ne. Fa uqimatis salah, ya ce sai aka yi iqamar sallah, Ammar kuma shi zai shige gaba yayi sallah. Ammar ibn Yasir sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa taqaddama Ammar, Ammar ya shige gaba a matsayin liman, wa qama ala dukkanin yusalli bin nas, ya haye kan wani dandamali yana yi wa mutane sallah, wan nasu asfalu, mutane asfala, mutane kuma suna ƙasa. Sai ga Huzaifa wancan da aka jawo, sai ga shi fa akhadha ala yadayhi, sai ya kamo hannun Ammar, fa atba'ahu Ammar, shi ma Ammar sai ya biyo shi, hatta anzalahu Huzaifa, har sai da Huzaifa ya sauko da shi. Falamma faraga Ammar min salatihi, lokacin da Ammar ya gama sallah, sai Huzaifa ya ce: "Alam tasma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu idza amma ar-rajulu al-qawma fala yaqum fi makanin arfa'a min maqamihim?" Ce baka ji ba Annabi ya ce idan mutum yayi wa mutane limanci kada ya tsaya a bigiran da ya fi nasu tudu, au nahwa zalika, ko magana makamancin wannan. Sai Ammar ya ce: "Lidhalika taba'tuka, ai shi yasa ni ma na miƙa wuya lokacin da ka kama hannuna." Wannan isnadin sa akwai rajul majhul, haddathani rajulun, waye shi ba a faɗa ba, amma duk da haka zai iya ƙarfafa da ruwayar baya. Ruwayar baya za ta iya ƙarfafa sa saboda kusan abu ɗaya ta ƙunsa. Shi yasa Imam Nasiruddin Al-Albani ya hassana ruwayar wannan isnadin nabi, ya ce hasan ne saboda waccan ruwayar, kamar yadda yake cikin littafinsa Sahihu Abi Dawud, Sahihu Sunan Abi Dawud. Kuma togaciya da suka yi, suka ce in banda koyarwa, wannan hadisin Sahal ibn Sa'ad Shi yasa suka yi togaciya. Wannan shine ra'ayin malamai na farko, suka ce makaruhi ne liman ya zama a sama mamunsa a ƙasa, sai dai idan da niyyar ya koyar da su ne. Ra'ayi na biyu na wasu malamai, daga ciki akwai malaman Hanafiya da malaman Malikiya, kuma ita ce ruwaya mashhuriya daga Imam Ahmad ibn Hanbal, suka ce makaruhi ne gaba ɗaya ma, wato su ba su yi ma togaciya ta ƙasadin koyarwa ba. Hujjojinsu shine waɗancan hadisai da suka gabata. Sannan kuma suka ce har ila yau idan aka ce mamu ya yi sama, liman a babin nan liman ya yi sama mamu a ƙasa, to mamu suna son su yi koyi da shi sai sun ɗaga kansu suna kallonsa, kuma an hana ɗaga kai a sallah, an hana ɗaga kai a sallah. To in ya zama san sama suna bin shi da kallo, to kaga wannan sun yi abin da aka hana. Amma dai maganar farko cewa abin ya halatta idan da niyyar koyarwa ne, saboda hadisin Sahal kusan sarihun ne fil bab, inna ma fa'altu dhalika lita'tammu bi wa lita'lamu salati, na yi haka ne dan ku yi koyi da ni kuma ku koyi sallata. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama kat ya nuna cewa idan liman yayi wannan dan a koyi sallarsa a yi koyi da shi, wannan babu komai. Amma na cewa zai daga mamu zai daga kansa sama ya kalli liman, wannan ba zai shiga cikin hanin ba, saboda daga kansa da zai ya kalli liman yayi ne bi qasdi ittiba'il imam, dan yayi koyi da liman ya kalle shi ya daga kansa. Ba daga kai ba ne na mai shagala ko na mai wasa da ganinsa, a'a, wannan ya daga kai ne da wata manufa. Inna ma ju'ila al-imamu kuma li yutamma bihi, saboda haka ya daga kansa domin ya ganshi. Saboda haka ba wani shagala ba ne ko bijirewa a cikin sallah idan mutum ya daga kansa ya kalli liman saboda liman yana sama. Saboda haka anan za mu iya cewa maganar farko ta fi ƙarfi, wato makaruhi ne liman ya zama a sama mamunsa a ƙasa, amma idan da niyyar karantarwa ne to wannan babu komai. To sai reshe na huɗu na wannan matsalar shine akasin wannan, liman a ƙasa mamu kuma a sama, mamu su yi sama liman yana can ƙasa. To ita ma wannan akwai maganganu biyu na malamai. Maganar farko suka ce ba wani abu, ba matsala, ba wani makarhanci, ya halatta. Wannan ita ce mazhabar Imam Shafi'i, ita ce mazhabar Hanabila. Daga cikin kuma waɗanda suke ganin halaccin akwai Sufyan ibn Sa'id al-Thawri da Ishaq ibn Rahuya, duk suna ganin halaccin wannan. Ana jinginawa Abu Hanifa cewa shi ma yana halatta wannan. To amma dai magana mashhuriya kamar yadda Abubakar Razi yake cewa magana mashhuriya daga Abu Hanifa, Abu Hanifa yana karhanta wato mamu ya zama a sama liman a ƙasa, ko liman a sama mamu a ƙasa, saɓani yadda Imamu Tahawi ya kaito cewa Abu Hanifa yana ganin cewa ya halatta. Hakanan cewa ya halatta ra'ayin hana abin nan Malikiya ne. Malikiya su ma suna ga ya halatta, sai dai sun yi togaci wani yanayi guda ɗaya. Sun ce ba matsala liman a ƙasa mamu a sama, amma sai a wani yanayi guda ɗaya, idan ya kasance liman an yi ƙasa da shi mamu sun yi sama saboda girman kai, su suna ganin sun fi ƙarfin a ce su a ƙasa suke, saboda haka su suka hau sama suka ba wani limamin su a ƙasa. To su ma Malikiya suka ce in dai akwai wannan nufin a cikin zuciya to sallah ta ɓaci. Akwai wannan magana a cikin Mukhtasar Khalil, kuma akwai ta a cikin sharhin Al-Kharashi ala Mukhtasar Khalil. Saboda haka sun yi togaciya, sun ce ya halatta amma idan mamu ya yi sama da liman saboda girman kai kawai yana ganin shi ya fi ƙarfin ya daidaita da sauran mamu, shi sai dai a yi masa gurin sallarsa sama da na kowa ya riƙa hango mutane da ƙasa. To su Malikiya sun ce to a wannan yanayi sallarsa ma ta ɓaci. Su kuma Hanabila suna halatta abin idan sahu ya ja har zuwa inda yake, wato sahu ne ya tafi ya tafi har zuwa kuma gurin da za a buƙaci sai an hau sama, wato inda a ce ƙasa bata cika ba wani ya hau sama, a gurin Hanabila ba shi da sallah. Su sun sharɗanta ittisalus sufufi, sahu ya sadu da juna, wato ba su halatta wa mamu ya ɗare sama ba in akwai guri a ƙasa.
In akwai guri a ƙasa. Malikiya su sun halatta, kamar masallacin nan namu aka zo ka hau ka shiga ƙasa ko ka shiga sama, su a gurin su ba matsala. Sai dai in ka ƙi tsayawa a ƙasa ne saboda girman kai, kana ga cewa duk talakawa in sun shigo nan suke shiga, kai ka fi ƙarfin ka tsaya a nan, saboda gara ka je sama, ko kuma ƙasa aka yi maka wani ɗan ɗakin ka na musamman kamar yadda wasu suke yi. Za a yi masallaci sai kuma a ware musu wani ɗan gurinsu a cikin a can gefe. Saboda haka iya ya su kawai suke sallah, sai wanda suka amince da shi. To wannan a gurin malikiya su ba su yadda ba. Galibi malaman Hanabila sun ambaci wannan sharaɗin na cewa sai sahu ya cika, kamar Ibn Qudama, Al-Khiraqi, Abubakar Abdul Aziz, Ibn Abi Musa, Al-Qadi Abu Ya'la. Abinda suka kafa hujja da shi na halacci, akwai hadisin da Imam Al-Bukhari ya fitar da shi mu'allakan amma majzuman bihi, ya kawo shi ba isnadi amma kuma ya dangana shi ba tare da shakka ba. Haka na Ibnu Abi Shayba ya kawo shi cikakke a cikin littafinsa Al-Musannaf daga Abu Huraira cewa Abu Huraira salla ala saqafil masjid bi salatil imam. Abu Huraira ya hau saman masallaci ya bi limami a ƙasa sallah, limami yana ƙasa, shi kuma Abu Huraira yana sama. Salih Maula Tau'ama yake cewa sallaitu ma Abi Huraira fawqa al-masjid bi salatil imam, na yi sallah tare da Abu Huraira saman masallaci, yana kuma bin liman, limami yana ƙasa. Sau haka wannan hujja ce ta sa malamai suka ce ya halatta bila karaha, sai dai togaciyar da suka yi ko sharuɗan da wasu suka ƙara, kamar malikiya mun faɗi yanayin da suke ce bai halatta ba, su kuma Hanabila sun faɗi cewa sai idan sahu ya sadu da juna. Ƙauli na biyu su ne waɗanda suke cewa makaruhi ne, wato makaruhi ne. Wannan ita ce maganar Abu Hanifa, kuma wannan maganar Shirazi a cikin littafinsa Al-Muhazzab, Imam Nawawi a cikin Al-Majmu' sun dangana wannan magana zuwa ga Shafi'iyya cewa makaruhi ne, sai dai idan akwai buƙata ta cewa shi mamun zai ɗaga sauti ne don ya jiyar da waɗanda ba sa jin abin da liman yake faɗa. To suka ce idan akwai wannan buƙatar da za ta sa limamu ya haye tudu, limamin sa a ƙasa, suka ce to wannan ba matsala. Akwai maganar da aka hikaito daga Imamu Malik. Imamu Malik shi karan kansa, kun san wani lokaci akan ce ga Malikiya kuma a ce ga Maliku. Waɗanda suke ɗaukan Malikiya ita ce Maliku, ko da yaushe in aka ce Malikiya kawai ana nufin Maliku. Wannan kuskure ne, rashin ne. Akwai mas'alolin da Malikiya sukan faɗi mas'ala, Maliku kuma ya zama tashi daban. So ba duk sanda aka ce Malikiya ana nufin Maliku ɗin shi ma lalle lalle ya faɗi wannan ba. Shi yasa Ibnu Abdul Barr ya rubuta wani littafi sunan shi Ma khalafa fihi Malikan al-Malikiyatu, mas'alolin da Malikawa suka saba Maliku. Ya tattara wasu mas'aloli waɗanda a ciki Maliku ya faɗi wata magana, su kuma suka faɗi wata daban. Imam Malik, akwai kaya daga Imam Malik cewa wanda ya yi sallar Juma'a, ya bi sallar Juma'a a saman liman, wato kamar saman masallaci, to sai ya sake yin wata, sai ya yi azahar, cewa sai ya yi azahar. Mazhabar Malik annal juma'a la tusalla fawqa al-masjid, Juma'a ba a sallata ta saman masallaci ana bin liman shi kuma yana ƙasa. Amma sauran salloli yana da ruwaya biyu, akwai ruwayar halacci, akwai ruwayar karhanci. Duk da cewa ruwayar karhanci ita ce akhirin ruwayatai ne anhu, kamar yadda Ibn Rajab ya kawo a cikin littafinsa Fathul Bari. Saboda shi ya yi togaciyar sallar Juma'a. Sallar Juma'a yana cewa mutum ba zai bi limami yana ƙasa shi yana sama ba, in yi haka to sai ya sake azahar. Hanafiya su suna cewa bai halatta, abin da makaruhi ne, bai halatta ba, makaruhi ne. Hujjar su suna ga cewa idan aka akwai reni, akwai rena limamai, da za a ce liman a ƙasa kai kana saman shi, suka ce akwai rena limami. Saboda wannan renin da aka yi wa limami suka ce to abin makaruhi ne.
Amma maganar da take da rinjaye cikin maganganun nan biyu na malamai shine mamu idan yayi sallah a saman masallaci ko akan wani tudu, ya zamana ya yi sama da limaminsa saboda wata buƙata, to saboda buƙata ta sa haka, ko saboda guri ya cika, masallaci ya cika, babu inda zai sallah sai akan tudu din, ko kuma sai saman masallaci, ko kuma kamar yadda suka ce dan ya isar da sautin liman. To kaga a nan babu wani wulakanci a ciki, babu magana wulakanci, babu magana reni, babu magana girman kai. Saboda haka za a iya yin sallah a haka. Maganar Malikawa da suka ce ya halatta a yi sallah a sama, amma banda idan mutum ya yi haka da niyyar girman kai, to kaga wannan wata matsala ce daban. Ba sallar a saman ba ce za ta zama matsalarsa, matsalarsa shine girman kai da ya sa a zuciyarsa. An gane ko? Saboda haka wannan istisna'i da suka yi ba zai shafi cikin wato abin nan ba, ko da a ƙasan yake, ya ce misali ba zai shiga sahu ba ko ba zai haɗa sahu ba, ya sa girman kai, kaga nan ma ai matsalar ta samu. Saboda haka ba ta da alaƙa da sallar. Akwai fatawa ta al-lajnatu da'ima, wato kwamiti na dindindin na fatawa da bincike na ƙasar Saudiya, wanda aka yi musu tambaya akan wannan matsala suka ba da ansa. Suka ce ya juzu an yuqama al-masjidu min dawrayn aw akthar. Suka ce ya halatta a yi masallaci hawa biyu ko sama da haka, idza da'at al-hajatu ila zalika, idan akwai buƙatar haka, saboda ba a da isasshen fili da za a yi masallacin da zai wadaci kowa da kowa da harabarsa, aka buƙaci sai an yi shi hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, sama da haka, suka ce babu laifi. Wa yulahadhu athna'u as-salati fihi ta'akhkhuru al-ma'mumin 'an al-imam ma'a al-qurb minhu bihasabi al-imkan. Sai dai idan za a yi sallah, suka ce a yi la'akari, a lura kada ya kasance mamu ya shige gaban liman a can sama, wato su yi ƙoƙari ya zama na ya kusanci liman amma kada ya shige gabansa. Suka ce a lura da wannan. Suka ce bil adillati dallati ala afdaliyati saffi al-awwal, kada ka hau sama ka je ƙarshen sahu ka zo gaba, amma kuma kada ka wuce liman kuma, saboda dalilan da suke nuna falalar sahun farko, sai dan sannan mai bi masa da kuma kusanci zuwa ga liman. Wannan fatawa tasu ta ƙarfafi ra'ayi na farko wanda yake ganin halaccin hakan ba tare da karhanci ba. Saboda haka ya halatta a yi sallah a saman liman, musamman idan buƙata ta taso, akwai buƙatar yin haka. Kuma yana da kyau a yi la'akari da maganar malaman da suka ce a yi la'akari da sada sahu, da zamana cikin ƙasa ya cika, kada a je duk a haye sama a bar liman da sahu ɗaya ko biyu a ƙasa, zai zama bambara kwai. So sai a yi la'akari da wannan, a cika ƙasan sannan sai a hau sama, wannan babu komai. Don haka wannan maganar ita ce tafi rinjaye, kuma aikin Abu Huraira yana tabbatar da wannan. Aikin Abu Huraira yana tabbatar da wannan. To da wannan ne muka zo ƙarshen matsalolin da suke ƙarƙashin wannan hadisi na Sahal ibn Sa'ad. Sai hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, ya ce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna jaddatahu Mulaikata دعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم للطعام صنعته له فأكل منه ثم قال قوموا فلأصلي لكم. قال أنس فقمت إلى حصير لنا قد اسود من طول ما لبس فنضحته بماء، فقام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وصففت واليتيم وراءه والعجوز من ورائنا، فصلى لنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ركعتين ثم انصرف. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa kakassa anna jaddatahu, lalle kakassa Mulaikata ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cin wani abinci da ta yi domin shi, li ta'amin sana'athu lahu, dan ya ci wani abincin da ta yi ta tanada ta girka saboda shi.
Fa'akala minhu, ya zo ya ci wannan abincin. Sun maƙala, sannan sai ya ce, ƙomo fali usalliya lakum, ku tashi domin yi muku sallah. Qala Anas, sai Anas ya ce, faƙumtu ila hasirin lana qad iswadda min tuli ma lubisa, sai na tashi zuwa ga wata tabarma tamu wacce ta yi baƙi saboda daɗewa ana amfani da ita. Fanadahtuhu bil ma'i, na yayyafa mata ruwa. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annabi ya tsaya sallallahu alaihi wasallama, wasafaftu wal yatima wara'ahu, na ja sahu da wani yaro maraya a bayansa, wal ajuzu min wara'ina, ita kuma tsohuwa a bayanmu. Fasalla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya mana sallah raka'atayn, raka'a biyu, thumma sarafa, sannan ya tafi abinsa. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a gurare daban-daban a cikin littafinsa sahih. Ya fitar da shi a nan gurin da shi mai wannan littafi ya kawo mana hadisin, shine babu salati alal hasiri, sallah akan tabarma. Ya kawo shi a kitabul jama'ati wal imama, babul mar'ati wahdaha takunu saffan. Bab ya ce babi mace ita kadai ma tana iya zama sahu. Ya kawo shi a cikin kitabu sifatis salati, babu wudu'us sibyan, babin da ya magana akan alwalar yara ƙanana. To in yara za su yi sallah a sa su su yi alwala, kada a duba cewa ai ƙanana ne, sallar su ma ai ko sun yi ma dai duk a banza, su je su yi ta haka, a'a. Wa babu salatin nisa'i khalfar rijali, sannan ya kashi ƙarƙashin babin sallar mata a bayan maza. Ya kawo shi a kitabut tatawwu, babu ma ja'a fi tatawwu'i masna masna, babin da yake magana akan sallar tadawwi a yi ta raka'a biyu biyu. Haka nan Imam Muslim ya fitar da shi a cikin kitabul masajid wa mawadi'is salat. Haka nan Abu Dawud shi ma a cikin kitabus salah a ƙarƙashin babin idza kanu thalathatan kaifa yaqumun, idan mamu su uku ne ya za su tsaya, idan masallata su uku ne ya za su tsaya, wato liman da mamunsa biyu ya za su yi tsayuwar sallah. Wanda sa'i shi ma da sa'i ya ruwaito shi a cikin kitabul imama, shi ma babu idza kanu thalatha wa imra'a, idan mamu ko masallata su uku ne, liman da mamunsa biyu sai kuma mace ɗaya, to ya za su yi sahu. Tirmizi shi ma a kitabus salah ya kawo hadisin ƙarƙashin babu ma ja'a fi rajul yusalli wa ma'ahu ar-rijal wan nisa, babin da yake magana akan mutumin da yake sallah tare da shi akwai maza akwai mata. Saboda haka duk sun fitar da wannan hadisi. Haka nan Imam Ahmad a cikin Musnad da sauran littattafai da dama sun fitar da wannan hadisi na Anas ibn Malik. Anas ibn Malik yake cewa, riwaya take cewa anna jaddatahu Mulaikata. To wace ce Mulaikata? Wace ce ita wannan Mulaika din? Mulaika dai haka ake faɗarta bit tasgir, tasgiri ne na malika, malika sarauniya ko mai mulki mai sarauta, Mulaika yar ƙaramar sarauniya. To wannan damirin jaddatahu, shi wannan hadisin Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha shi ya ruwaito shi daga Anas. Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha shi ya ruwaito shi daga Anas. To jaddatahu damirin yana komawa zuwa ga Anas, kakar Anas ake nufi ko kakar Ishaq? Akwai wani mutum da ba a faɗa ba a cikin isnadin, sunan shi Ishaq ibn Abdullahi ibn Abi Talhata. Kun san Abu Talha shi ne mijin Ummu Sulaim bayan abin nan, bayan mahaifin Anas, Malik ibn Nadr. Malik ibn Nadr shi ne da ya auri, yake auren Ummu Sulaim. Bayan ya mutu sai Abu Talha ya nemi aurenta kuma ya aure ta. Saboda haka ta haifan masa Abdullahi, shi kuma Abdullahi ya haifi Ishaq. Kaga in aka ce jaddatahu zai iya yiwa ya koma zuwa ga shi Ishaq, tunda Ishaq uwar Anas kakarsa ce, haka ne? Uwar Anas kakarsa ce, saboda baban Ishaq sunan shi Abdullahi dan Abu Talha, Abu Talha kuma babansa ne, shine kuma mijin Ummu Sulaim.
To wasu malaman sun ce kakarsa anan ana nufin kakar Ishaq ibn Abi Talha, ba kakar Anas ba. Haka Ibn Abdulbar ya ce, haka nan Abdulhaq al-Ishbili da Iyad, Qadi Iyad, kuma wannan ita ce maganar da Nawawi ya inganta. Wasu kuma malaman suka ce a'a, jaddatuhu anan ana nufin kakar shi Anas, kakar Anas, mahaifiyar mahaifiyarsa Ummu Sulaim. Wannan ita ce maganar Imamul Haramaini a cikin littafinsa An-Nihaya da waɗanda suka goyi bayan shi kamar Abdul Ghani a cikin littafin Al'umda, da Ibn Hajar ya ce wannan shine zahirin siyaki. In aka dubi zahirin maganar, kakarsa ana nufin kakar Anas ba kakar Ishaq. Ya ce za mu iya kafa hujja da wata ruwaya da ta zo a cikin littafin Fawa'idul Iraqiyyin na Abu Shaykh, wadda ta zo daga Ishaq ibn Abi Talha an Anas. Anas ya ce arsalatni jaddati ila nabi sallallahu alaihi wasallama wasmuha Mulaikatu. A wannan ruwayar kaga abin ya fito ɓaro-ɓaro. Anas ya ce kakata ta aika ni gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sunanta Mulaika. Faja'ana fahadaratis salatu, ya zo mana sallah ta yi, ya yi mana sallah. Wannan ruwayar ta fito ƙarara da cewa Anas shine mai cewa kakata, kuma ya ce sunanta Mulaika. Ibn Sa'ad a cikin littafin At-Tabaqat a tarjamar Ummu Sulaim bintu Milhan ya kawo nasabar ta har zuwa ga Adi ibn Najjar. Sannan ya ce ana kiran Ummu Sulaim, su an ce sunanta Al-Ghumaisa bil ghain, Al-Ghumaisa'u. Wasu kuma suka ce Ar-Rumaisa'u bisa, wasu kuma suka ce sunanta Sahla, wasu suka ce Unaifa, wasu suka ce Rumaisa. Saboda haka ta fi shahara da alkunyarta Ummu Sulaim. Wanda ya shahara da alkunyarsa galibi sunansa yakan ɓace a yi ta kame-kame. Ibn Sa'ad ya ce mahaifiyarta sunanta Mulaika. Ibn Sa'ad ya ce mahaifiyar Ummu Sulaim sunanta Mulaika, ita ce Mulaika bintu Malik ibn Adi. Ita ma ya kawo nasabarta har zuwa ga Malik ibn Najjar, yake cewa tazawwajaha ay tazawwaja Umma Sulaim Malik ibn Nadr. Malik ibn Nadr shine mahaifin Anas ibn Malik, ya auri Ummu Sulaim, ta haifar masa Anas ibn Malik. Sannan bayansa Abu Talha ya aure ta, wanda ita kuma ta haifar masa da Abdullahi da wani yaro da ake wa alkunya da Abu Umair, wanda annabi ke cewa ya Aba Umair ma fa'ala Nughair. To Abdullahi din shine mahaifin Ishaq. Ya ruwaito wannan hadisi kaga daga baffansa, dan dan uwansa shine Anas, dan dan uwansa ibnu akhihi li ummihi shine Anas ibnu Malik. Wanda ya ce kakan Ishaq ake nufi, kaga zai zama lamirin ya koma zuwa ga Ummu Sulaim kenan, ita ce Mulaika kenan. Ummu Sulaim ita ce Mulaika. Suna hujja da wata ruwaya wacce ta zo a cikin Sahih Bukhari, ruwayar Ibn Uyayna, cewa safaftu ana wa yatimun fi baitina khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ummi Ummu Sulaimin khalfana. Yace mun yi sahu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni da wani maraya, sannan da mahaifiyata Ummu Sulaim ita kuma a bayanmu. To wannan ruwayar ta sa wasu suka ce Ummu Sulaim ake nufi a wannan, ba Mulaika din ba. Wani hadisi yana cikin a Sahih Bukhari. Ta yi ya zama kissoshin guda biyu ne, ta yi kuma ya kasance a nan Ummu Sulaim ɗin tana gurin kuma da ita ce aka yi sallar ba da Mulaika ba. To ita ma dai Mulaika ɗin, kasancewar Mulaika kakar Anas ce baya kore kasancewar ta kakar Abdullahi. Abdullahi jikanta ne shi ma, in kana tattaɓa kunne ne, tattaɓa kunne. Wasu malaman ma suka ce Mulaika ɗin ba ake nufi a nan ba Ummu Sulaim ba ce, ba kuma wata ba ce, ‘'yar uwar Ummu Sulaim ce, matar da ake kira Ummu Haram, matar Ubada ibn Samit. Matar Ubada ibn Samit ya kirawo sa kakatsa domin ‘'yar uwar kakarsa ce, kamar yadda Allah ta'ala ya bada labarin ‘'ya'yan Annabi Yaqub lokacin da suka ce wa babansu na abudu ilahaka Wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. Isma'il amman sani, wal ammu sinwul abi. Amma dai magana mafi inganci cewa kakarsa a nan ana nufin Mulaika kakar Anas. Mulaika kakar Anas. Akwai wasu ƙarin dalilai da suke tabbatar da wannan. Ita wannan Mulaika, duk da cewa galibi waɗanda suka yi rubutu akan tarihin sahabbai ba su kawo sunanta ba, amma wannan hadisi yana tabbatar da cewa ita wannan Mulaika, kamar da Ibn Sa'ad ya ba da labarinta, sahabiya ce. Kasancewar ba a santa ba shi yasa galibi masu rubuta littattafan as-sahaba ba su ambace ta a cikin littattafansu ba. Kuma inda aka yi sallah din a gidan Ummu Sulaim ne. Shi yasa Anas yake cewa sai na tafi na ɗauko hasirin lana, wata tabarmanmu da ta daɗe. Kaga ya nuna a cikin gidansu ne abin ya faru. Insha Allahu karatu na gaba za mu fara bayanin matsalolin da wannan hadisi ya kunsa. Abinda muka yi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علمه شديد القوى.